Yau idan ka ji an daƙile, in ka ji an buge, in ka ji an ture, in ka ji an ƙona, musulmi ne. Me ya kawo wannan? Kai kanka a matsayinka na musulmi wanda kake kirarin kai musulmi ne, jakada ne, wakili ne akan addinin musulunci, to me ka taimaka ma musulunci da cewa kai ɗan shi ne? Shi musuluncin ya san da kai? Ya san gwagwarmaya da kake domin a ɗaɗɗaka shi? Wani gudunmuwa ka bayar a musulunci? Koko duniya da abin da ke cikinta ne a gabanka? To Allah shi ya fi mana. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya haɗa mana kan al'ummarmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya shiryar da mu, ya zaunar da mu akan addinin mu, kar Allah ya fitar da mu akan wannan addini. Ko mun wuya, ko mun tsanani, ko mun rintsi, muna roƙon Allah kai mana ta goma shi. Ya Allah, kai mana baiwa da mutuwa a cikin wannan addini, ka anshi rayukanmu muna masu taimaka ma addinin, ka anshi rayukanmu muna masu zakalkalewa da ba da wuya akan wannan addinin, mu ga ya ci gaba. Duk kuma wanda yake makiyin addinin ne, Allah kai ka halicce shi, ka halicce mu, ka halicci addinin, kuma ka zaɓi addinin wanda shine gaskiya, wanda idan mutum ya bi shi najat, ya tsira, wanda kuma bai bi shi ba, to wannan kuma kai da shi. Allah, ga mu gare ka da mu da su gaba ɗaya. Ya Allah, kai za ka yi hukunci a tsakaninmu. Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa zukatanmu, ka shiryar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda za ta gane wace ce ita kuma da aikin da ta zo yi a duniya. Ba wai an zo shaƙatawa da holewa ba ne. A'a, Allah, ka halicce mu ne saboda wata manufa da wani tanadi da kai mana a nan gidan duniya da gobe kiyama, yadda idan muka zo muka yi abin da za mu yi a nan, za mu koma gare ka kuma za ka saka mana da duka abin da muka yi, wanda muka san mun yi da gangan da wanda ba mu san mun yi da gangan ba, da kuma wanda muka yi da kuskure da wanda muka yi da wauta marasu kyan. Allah, ka tsince suka shafe suka goge mana domin tsarkakin sunayenka. Abubuwan da muka yi duk kankanci shi, ya Allah, na alkhairi, ka tattala mana shi. Allah, ka rubuta mana shi, ran da za a ba mu takarda a ba mu a hannun dama. Allah, ka yi mana haka, ba don mu ba, ba don wayan mu ba, ba don iya maganan mu ba, ba don hikiman mu ba. Allah, ba don mu ba, ba mu isa ba, mu ba kowan kowa ba ne. Allah, gare ka muka dogara. Allah, kai ne majibicin al'amarin wannan al'umma. Allah, kai mana haka. Wannan magana ce musamman ga wannan addini, addini na Islam. Kun san tarihin shi ta yadda ya faro kuma da yadda ya zo tsakiyar zamani har ya zo ƙarshen zamani yadda muke ciki. Babu yadda za a yi a kauda shi, domin mai addinin yana nan tsare da shi. Idan ta masu mabiya addini ne, da yanzu ba addini, saboda rikon sakaina da aka yi ma addinin da rashin ɗaukar shi da mahimmanci, wanda suka san shi ma ganin su ake 'yan ƙauye, wanda suke karanta da shi ganin su ake sun zo da wani abu tsoho. Yanzu zamani ya waye, yanzu kowa ya waye, hurriya ne yanzu, 'yanci ne, kowa zai abin da ya ga dama. To Allah ka sauwake. Mun sha magana, malamai suna magana, almajirai suna magana cewa hanya ce mafi guda wadda dama in aka batta kuma za a tsinci kai a yanda muke hali muka shiga ciki yanzu. Kira ne na musamman ga al'ummarmu, al'ummar musulmi waɗanda ake musu laƙabi da Hausa Fulani. Babu wanda zai zo ya gyara mana, mu za mu gyara. Alakuce mana hanci, a yi mana karan tsaye, a yi mana ƙarfa-ƙarfa, ba abin da ba mu gani ba. Me ya kamata mu? Sai mu zo mu zauna mu duba mu ga wai a ina matsalar take. Shin mu ne muke da matsalar, ko ko matsalar afkowa ta yi, ko ko mu muka jawo ta da kanmu? Karatu ne mai fassara wanda kowa zai je ya zauna a gidan shi ya makan shi wannan fassarar. Yau idan ka ji an daƙile, in ka ji an buge, in ka ji an ture, in ka ji an ƙona, musulmi ne.
Me ya kawo wannan? Kai kanka a matsayinka na musulmi wanda kake kirarin kai musulmi ne, jakada ne, wakili ne akan addinin musulunci, to me ka taimaka ma musulunci da cewa kai ɗan shi ne? Shin musuluncin ya san da kai? Ya san gwagwarmaya da kake domin a ɗaɗɗaka shi? Wani gudunmuwa ka bayar a musulunci? Koko duniya da abin da ke cikinta ne a gabanka? To Allah shi ya fi mana. Abin da muke magana a kai shine yan uwanmu duk inda suke a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, a yi ta addu'a, mu kuma zauna lafiya. Musulmi ba ɗan ta'adda ba ne, musulmi ba mai tada fitina ba ne, musulmi mai zaman lafiya ne. Sai dai kuma abu ɗaya ne addinin kuma bai yarda da shi ba. Shikenan dan kai mai zaman lafiya ne, mai son haƙuri ne, sai a zo a lakace maka hanci, a buge ka, a mare ka, sai kai shiru? A za ka kare kanka ne. To ba ma son ga cewa musulmin ma zai kai ga kare kanshi, domin in abin ya zo zai lalace. To sai mu ci gaba da addu'a. Waɗannan hayaƙi da wannan guguwa da take tasowa, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ta. Idan kuma ta sa wannan guguwa da hayaƙi da zai taso duk za mu tafi ne, to Allah ka karɓi uzurinmu, ka san za ka anshi rayuwarmu a kan abin da muke a kai. Kowa sai ya sa wannan a zuciyar shi. Abu na gaba, kira ga 'yan uwa musulmi. Na ce a yi addu'a. To addu'a tana da matakan karɓa. Allah yakan karɓi abu mai tsarki ne. So Allah yana ansa addu'a ga baki mai tsarki, ga jini mai tsarki, ga naman jiki da ƙashi mai tsarki, wanda aka gina gangan jikin da abu na halalliya. Babban mataki, in ji malamai, wajen asan addu'a, karɓa addu'a shi mu'amala da neman abincin da kake na halaliya. Ka ci halak, ka sha halak, ka sa halak, ka hau halak, ka gina halak, ka samu tsatso ‘ya'ya ta halak. To insha Allah rabbi ka ci gaba da addu'a, za ka ga mamaki. Amma kai ka ci haram, ka sha haram, ka saka haram, ka gina haram, ka hau haram, an samu wato wani ruwa daga jikinka wanda aka gina, wanda aka ci abinci ya fitar da haramun, ka sami 'ya'yan haram. Subhanallah. To sai kai addu'a. To wannan addu'a ba inda za ta. Wannan maganan sai kai makanka nazari, sai ki makanki nazari. Kai waye? Me kake nema? Wani irin abinci kake ci? Aikin babba ne, yan uwa musulmi, aikin babba ne. Shi yasa kullum za ku ga muna ta gaba ne, gaba gaba. Ci gaban mai haƙar rijiya yana ƙara ƙasa, yana ya ci gaba. Fitinu da bala'i da kuncin rayuwa da kaza kaza ga yanan kullum, kuma mun ki waiwayowa mu gane ga inda matsalar take. Yanzu magana halal ko haram ba ita ake ba, kawai ta yaya za a ci abinci. Duk wuya, duk tsanani, duk kunci, duk kaiwa bango, ya haƙuri ɗan uwa, ya haƙuri ƴar uwa, ki amfani da halaliya. Ka zama to mai amfani da halak duk ƙanƙantarsa. Gara ka mutu da yunwa da kai kamiya miya ka je ka ci amanar mutane, ka ci kuɗin mutane. Kullum ka ahir ɗinka tun a duniya za ka lalace. To Allah ya shirya da mu. Kullum mu kira muke a wannan kafa mai albarka, kowa ya gyara kanshi. Kai makanka hisabi kafin a yi maka. Kai ka san kanka, ke kin san kanki, ku kun san kanku. Saboda haka sai ka gyara. Akwai ranar da za a gyara, akwai ranar da za a fito da littattafai, za a buɗe, za a karanta. Allah ya shirya da mu, ya zauna da mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin wannan lamari. Mu ne naku har kullum, Shu'aibu Ibrahim Akarami. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Abin da ya sauwaka kenan a waje na yau. Allah ya mana albarka, Allah ya muku albarka da inda kuke. Ma'assalam. Ka riƙe addininka.